Rikicin Ukraine da Rasha ya kasance wani abu da duniya ke son ganin bayansa, amma kuma siyasa na ta dakatar da hakan daga faruwa. An ƙoƙarin cimma matsaya sau da dama tsakanin manyan 'yan wasa a yaƙin, amma abin ya ci tura. A yanzu kuma an ƙara yin wani sabon yunkurin. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya ce shi a shirye yake tattauna da shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky, har ma da wata dama ya bashi na shiga ƙasar Rasha don yin wannan ganawa. Duk a lokaci guda ya gargaɗi ƙasashen Turai game da tabbacin tsaro da suke son baiwa Ukraine ɗin, yayin da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya fara ja baya da wannan al'amari. To kafin dai ku ji cikakken bayanin, ga wasu kanan labaran. Gagarumar zanga-zanga ce ke gudana a ƙasar Indonesia sakamakon cin hanci da rashawa da yayi yawa a gwamnatin ƙasar. Kazalika za ku cewa ƙasar haɗaɗɗiyar Daular Laraba UAE ta gargaɗi Isra'ila game da mamaye yammacin kogin Jordan bayan da jami'an gwamnatin ƙasar sun gabatar da wannan shiri. Labaran zamu tattauna a kai kenan a cikin shirin namu na yau. Al'amarin Ukraine da Rasha yanzu dai sai Allah, domin kowa hanyarsa ta daban yake bi. A makon da ya gabata Putin ya kai ziyara ƙasar Sin, wato China. Da fari ya halarci taron SCO a Tianjin, daga nan kuma ya wuce Beijing domin halartar faretin soji. Washe gari kuma ya gudanar da taro na manema labarai. A jawabin nasa ya sanar da cewa a shirye ke gana da shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky. Hasali ma Putin ya yi kirarin cewa shi bai taɓa ƙin amincewa da wannan ganawa ba tsakaninsa da ɗan kwamiti. Kusa ruwan nan. Donald Trump ya buƙace ni da in gudanar da irin wannan ganawa, inda na ce da shi abu ne mai yiwuwa. A ƙarshe idan Zelensky ya shirya ya zo Moscow, sai mu gudanar da wannan zama. To wannan shine Putin ya ce a shirye ke gana da Zelensky, amma a cikin Moscow. Da dai jami'an tsaron ƙasar sun yi gargaɗin cewa zuwan Zelensky Moscow babban haɗari ne a gare shi. Hakan yasa ya gabatar da wani shirin na daban, ya ce me zai hana a gana a ƙasashen da suke ɗasawa da dukkan su biyu kamar Australia ko Turkiya. Sai dai fadar shugaban ƙasar Rashan Kremlin na kin amincewa da hakan. Da haka masana da dama sun imani da cewa shirin da Putin ya gabatar a fili ba komai bane face neman suna ko kuma in ce harbin iska. A tsakanin duk hakan kuma Putin na da wani sako na musamman zuwa ga Washington. Ya gargaɗe su kan cewa kada su sake su amfani da haraji ko takunkumi wajen matsewa India ko China lamba. Lokacin mulkin mallaka ya ƙare, ya kamata su fahimci cewa ba za su yi amfani da wannan ba a yayin tattaunawa da abokansu. Suna masu barazanar galabaitar da shugabanninsu mai tarihi. Wannan kuskure ne. Akwai ƙasashe kamar su India da ke da mutane kimanin biliyan 1.5, China kuma da ke da tattalin arziki mai ƙarfin gaske, amma kuma su ma suna da nasu tsarin a cikin gida da ya shafi dokoki da siyasa. A Amurka kuma shugaban ƙasar Trump ya sanar da cewa zai tattauna da Zelensky nan ba da jimawa ba. Idan ba ku manta ba, a watan da ya gabata Trump ya gana da Putin Alaska. Washe gari kuma Zelensky ya kai ziyara fadar White House tare da rakiyar ƙasashen Turai. Washe gari Trump ɗin ya saka wa'adin makonni 2 domin gana tsakanin su uku, shi, Putin da Zelensky. Sai dai kuma tuni waɗannan wa'adin kwanaki da ya gindaya suka expire. Da haka yanzu mai Trump zai yi a kai? A cewar sa tuni suka ɗauki mataki na musamman kusa ruwan nan.
Well, I'm having a conversation with him very shortly.
Za mu samu ganawa da shi nan ba da jimawa ba, daga nan zan san abin da zan yi a kai. Kamar da kuka sani, tuni muka ɗauki mataki mai ƙarfi, kuma ta wani ɓangaren za mu ɗauki mataki na musamman. Amma zan tattauna da shi nan da 'yan kwanaki, zan san me zai faru.
Mr. President, I'm not happy with all the people.
Kamar da kuka ji, Trump zai gana da Zelensky, amma shin ya batun Putin? A cewa Trump ba shi da abin faɗi ga shugaban na Rasha, yana mai cewa baya farin ciki da kowa.
I have no message to
Bana da wani sako zuwa ga shugaba Putin, ya san matsayata kuma na san zai yanke shawara ta hanyar da ya ga dama. Kowace irin shawara ya yanke, ko dai mai farin ciki ko kuma mai baƙin ciki. Kuma idan muka yi baƙin ciki za ku ga abin da zai faru.
Happy about it. You'll see things happen.
Wanda ya kama kan ƙasashen Turai, shin su me suke yi a kai? Sun haɗa wani gungu inda suka ƙirƙiri wata ƙungiya da suke walakani da ƙungiyar masu niyya. Sun gana a birnin Paris a Faransa. Ƙasashe ne 30 suka haɗu a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron. Wannan ganawa ba kawai ta nuna haɗin kansu ba ce, ta shirya makamai ne da ƙarfi domin tallafawa Ukraine.
Nous sommes prêts.
A shirye muke a matsayinmu na yankin Turai domin baiwa Ukraine tabbacin tsaro da ma al'ummar Ukraine ɗin. Daga ran da za a rattaba hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya, wannan ita ce sadaukarwar da muka yi a Washington. Gudunmuwar da muka shirya, muka tsara kuma muka tabbatar a wannan yammaci a matakin ministocin tsaro a yanayi na ƙwarin gwiwa sun bani damar cewa mun kammala dukkanin shiri.
Sera maintenant endossé politiquement.
A ajandar tattaunawar dai ba komai bane face wasu abubuwa guda uku. Na farko, tabbacin tsaro da kayan aiki ga Ukraine, wanda ke nufin cewa za su bai Ukraine ɗin makamai yadda ya kamata.
Na biyu, faɗaɗa sintirinsa a sararin samaniya domin mayar da martani ga kowace irin barazana a sararin samaniyar Ukraine ɗin. Na uku, tabbacin tsaro a ruwan Ukraine domin tabbatar da cewa akwai tsaro na ƙarshen kwano a hanyoyin ruwansu. Gabaki ɗaya hakan ya tabbatar da matsayi da haɗin kan ƙasashen Turai. Hasali ma shugaban ƙungiyar NATO ya ce tabbacin tsaro ga Ukraine abu ne da ba za a iya tattauna a kai ba. Rasha ba ta a wani matsayi na yanke hukunci kan irin wannan mataki da ya kamata ƙasashen yamma su ɗauka. Tura sojoji ko ƙin tura sojoji zuwa Ukraine wannan zaɓin su ne a cewarsa. Da haka waɗannan ƙasashe 30 na tura saƙo. Turai na son goyon bayan Ukraine kuma bisa nasu sharɗan.
Ukraine is a sovereign nation. If Ukraine
Ukraine ta kasance ƙasa mai 'yanci. Idan tana son tabbacin tsaro ko soji a ƙasar domin tallafawa yarjejeniyar tsaro, ya rage nasu. Babu wanda zai iya yanke shawara a kai, kuma ina ganin ya kamata mu daina baiwa Putin ƙarfi sosai.
Really have to stop making Putin too powerful.
Tambayar anan ita ce dai, shin hakan zai sauya wani abu a filin daga ko kaka? Sa'o'i kaɗan da kammala wannan jawabi na shugaban ƙungiyar NATO, Rasha ta fara harba jiragen yaƙi marasa matuƙa sama da 500 zuwa Ukraine ɗin. An ji ƙarar fashe-fashe a kusan iyakar Ukraine ɗin da ƙasar Poland. Hakan ya sa ƙungiyar NATO ta tashi jiragen ta na yaƙi domin yin shawagi a sararin samaniyar Poland. Harin ya kashe mutane da dama tare da jikkata wasu. Da haka a yanda shugabanni ke da faɗar abin da ransa ke so, yaƙin ba wai tsayawa ya ba domin shi baya jira. Taro bayan taro, tattaunawa bayan tattaunawa, ganawa bayan ganawa, taron manema labarai bayan taron manema labarai, mutane ne ke ta mutuwa babu ƙaƙƙautawa. Putin na ci gaba da kai hare-harensa yadda yake so. Trump ya fara rasa sha'awa da yaƙin. Ƙasashen Turai na son ƙara miya zaƙi. A taƙaice dai abubuwa da dama ne ke faruwa a yayin da lokaci ke ta tafiya. Yanzu kuma bari mu leƙa ƙasar Indonesia, inda wata ƙazamar zanga-zanga ta girgiza ƙasar baki ɗaya. Akalla mutane 10 ne suka rasa rayukansu, dubbannai sun jikkata yayin da aka rufe sama da 3,000 bayan kwashe tsawon kwanaki na rashin zaman lafiya. A sama hakan baki ɗaya dai saƙo ne ɗaya ya bayyana: a sauya tsarin gwamnati. Kaloli biyu ne suka zama fuskar wannan zanga-zanga, green da pink. Kalar ta pink ne ta samo asali ne daga hijabin ɗaya daga cikin 'yan zanga-zanga da ta daga tutar ƙasar a bakin majalisar dokoki. Kalar green kuma ta samo asali ne daga rigar jaket na wani direban tasi da motar 'yan sanda ta take yayin zanga-zangar, wanda ya sanadiyar mutuwarsa.
Mata na tsakiyar wannan tattaki, sai dai ba a sararin kokenmu. Abu guda da ya kamata a lura da shi shine rawar da mata suke takawa. Ƙasar nan na da haƙƙi a wuyanta na martaba, girmama da kare 'yancin mata. Sai dai gwamnati ta yi watsi da duk hakan.
Fushin na al'ummar Indonesia da ya fara ne bayan wani al'amari da ya faru a majalisar dokokin ƙasar, bayan da an ƙara wa 'yan majalisu ta goma shi, wato bonuses, akan ta kuɗaɗen tafiye-tafiye da kula da muhallinsu, da ya nunnunka mafi ƙarancin albashin da ake biya a ƙasar kusan sau 10. Ga ma'aikata, suna ganin cewa hakan babban gibi ne wawa yake a tsakaninsu da jami'an gwamnati. Ba sa samun biya mai gwaɓi, ga kuma hawa farashin kayayyaki, da haka ƙarin albashin da aka yi wa 'yan majalisun shine ainihin makasudin wannan tarzoma. Ina biyan duka harajina, na kasance ɗan ƙasa mai biyan haraji, har ma a lokacin da nake masana'antar nishaɗantarwa. Ina biyan dukkan haraji, babu wanda ke tsallake ni, amma ban san inda harajin ke tafiya ba. Yayin da mutanen da ke cikin majalisar wakilai ba sa sauraron koken mutanen su, wannan shine abin da ke damuna.
Semua emosi tercampur dalam.
Cikin sauri dai zanga-zangar ta bazu daga babban birnin ƙasar Jakarta zuwa sauran wurare. Zanga-zangar ta rikide ta koma tarzoma. Jami'an sanda suka harba musu tear gas har ma da harshashin roba da sunan tarwatsa gangamin. Sai dai aka san hakan ne faru tare da ƙara fushi wa mutane. A inda titunan faɗin ƙasar suka cika da dandazon jama'a, kafafen sada zumunta ma ba a bar su a baya ba. A birnin Jakarta, ma'aikatan gwamnati sun riƙa sauya hotunan shafukansu na sada zumunta zuwa wani rubutu mai launin pink da ke cewa "Muna son adalci." Cikin sauri dubbunan al'ummar ƙasar Indonesia suka fara bin sahun yayi, wato trend. Da haka ko ta ko ina yanzu waɗannan kaloli biyu suke yawo a faɗin ƙasar.
Ran ma ɓace yake da abin da majalisar dokoki ke yi a yanzu haka. Ina masu cewa ya kamata su san matsayinsu saboda wakilci aka tura su yi, su yi amfani da ra'ayoyin jama'a wajen zartar da kowace irin doka.
A tsakanin wannan zanga-zanga, shugaban ƙasar Prabowo Subianto yana ƙarƙashin matsin lamba matuƙa. Tsohon janar ɗin na soji wanda ya kasance shugaban ƙasa mafi daɗewa kan karagar mulki na fuskantar tashin hankali mafi girma tun bayan shigarsa ofishi. Da fari da ya ɗaga ziyararsa zuwa Sin, sannan ya dakatar da ƙarin albashin da aka yi wa 'yan majalisu domin kwantar da hankulan jama'a. Kusa ruwan nan. Shugabannin majalisar wakilai sun sanar da cewa za su duba tare da janye dokoki da dama da ya ƙunshi ƙarin tagomashi da albashi da aka yi wa 'yan majalisu da tagomashin da suke samu na kuɗin tafiye-tafiye da gyara muhalli.
Daga nan kuma ya bar ƙasar zuwa Beijing don halartar taron tunawa da nasarar yaƙin duniya na biyu. Ga 'yan ƙasar Indonesia da dama, saƙon a bayyane ke. Shugaban su ya kama hanya ya tafi ƙasar waje yayin da ƙasar ke cikin tashin hankali. A yayin da shi kuma shugaban ƙasar ya mai da hankali wajen kare sojojinsa da 'yan sanda. Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama sun ce sam ba za su yarda ba, suna masu cewa mutane ba su ne matsalar ba, matsalar ita ce an ƙi sauraron muryoyinsu.
Shin ya fara ne saboda dokokin jami'an gwamnati da dama a majalisar wakilai ba sa da wata niyya na taimakawa tsarin rayuwar al'umma face jefa ƙasar cikin halin rashin ayyukan yi, tashin hankali da cin mutunci.
Ga 'yan ƙasar da dama, wannan ya kasance wani tarihi yayin da shafukan sada zumunta suka kasance manyan ginshiƙai na haɓaka wannan zanga-zanga. Sai dai shugaban ƙasar ya ɗauki alƙawarin samar da sauyi yayin da ƙasar suka gaza yarda da kalamansa. Za mu ci gaba da sanya ido tare zuwa mu sanar da ku duk halin da ake ciki. A Gabas ta Tsakiya kuma, ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa UAE ta gargaɗi Isra'ila game da wani shiri da gwamnatin Netanyahu ta gabatar na mamaye yammacin kogin Jordan da ake kira da West Bank a Turanci. A cewa Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, Isra'ila za ta tsallake wani jan layi da aka shata da daɗewa idan har ta ci gaba da wannan shiri nata. Sun ƙara da cewa wannan shiri nasu ya karya dokokin yarjejeniyar Abraham Accord, yarjejeniyar da ta gyara alaƙa tsakanin Isra'ila da Abu Dhabi. Wata babbar jami'an gwamnatin ƙasar ta sanar da cewa mamaye yammacin kogin Jordan zai kasance wani harshashi da zai kashe yarjejeniyar kafa ƙasashe biyu, wato two state solution. Waɗannan kalamai dai sun biyo bayan shirin da ministan tattalin arzikin Isra'ila mai tsatsauran ra'ayi ya gabatar na mamaye yammacin kogin Jordan ɗin. A cewarsa, raba ƙasar Isra'ila gida biyu tare da samar da ƙasar Falasɗinu da kira da ƙasar 'yan ta'adda wajibi ne aje shi a gefe. Ministan ya gabatar da wata taswirar ta daban, yana mai bayyana 'yancin Isra'ila da sama da kaso 82 cikin 100 na gabaki ɗaya yankin. Sauran 18 ɗin kuma su ne ke ɗauke da biranen Falasɗinawa shida. Amma kuma duk da hakan, ƙasar ta Bani Yahudu ta samar da matsugunan Yahudawa, wato settlement, guda 160 a yammacin kogin Jordan da gabashin Jerusalem bayan karɓe shi da suka yi daga wurin Jordan ɗin a shekarar 1967. Kuma waɗannan matsugunai sun saba dokokin ƙasa da ƙasa. A yanzu haka wannan yanki yana ɗauke da Yahuda 700,000, yayin da Falasɗinawa kimanin miliyan 3.3 suke zama a cikin su. Wannan ɓangare na Falasɗinawa shine suke sa ran cewa wata rana zai zama ƙasarsu mai 'yanci. Yanzu kuma, domin fahimtar matsayin Abu Dhabi, dole ne mu duba alaƙarsa da Isra'ila. A shekarar 2020 ne Amurka ta cimma yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin su, wacce ake walakani da Abraham Accord, da ya ƙunshi UAE, Bahrain, Morocco da dai sauran ƙasashen Larabawa. Hakan shi ya share hanya ga alaƙar diplomasiya tsakaninsa da ƙasar ta Bani Yahudu. Ɗaya daga cikin dalilan da ya sa UAE ta rattaba hannu kan wannan yarjejeniya shine amincewa da Isra'ila ta yi na ƙin mamaye yammacin kogin Jordan. Abu Dhabi dai ta kasance ɗaya daga cikin mambobin Majalisar Ɗinkin Duniya 147 da tuni suka amince da ƙasar Palestino. Daidai kuma a cewa Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu, an yi watsi da wannan shiri da ministan nasa ya gabatar a wannan lokaci, amma dai yana nan kan teburi, ma'ana an yi ba a yi ba. Ministoci da dama na gwamnatin su sun goyi bayan mamaye yankin na Falastinawa. Haka Netanyahu ya bayyana cewa amincewa da ƙasar Palestina bayan harin da Hamas ta kai musu a ranar 7 ga watan Oktoba kamar kyauta ne na musamman ga ƙungiyar da ya bayyana a matsayin ta 'yan ta'adda. Sai dai kuma ƙasashen Turai kamar Faransa, Burtaniya, Kanada da sauransu sun bayyana cewa za su amince da ƙasar Palestino a wannan wata idan har Isra'ila ba ta dakatar da abubuwan da take wa al'ummar Palestina ba a Gaza. A yayin da ƙungiyar PA, wato Palestine Authority, wacce ke shugabantar wani ɓangare na yammacin kogin Jordan ɗin, ko kira wannan shiri na Isra'ila da babbar barazana da kai tsaye ga ƙasar Falastinawa, tare da yin marhabin lale da shirin haɗaɗɗen Larabawa na ƙin amincewa da hakan. To masu kallo, duka duka dai na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayin ku. Kar ku manta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba da bibiyan mu a kullum domin samun ingantaccen labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne na ku ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba. Jama'a, ga kyautar kuɗi idan kuna so. Sai dai ina so ku tsaya ku kalli wannan bidiyo har ƙarshe domin ku fahimta. Fsen shafi ne na yanar gizo da ke wallafa duk wasu labarai dangane da harkar crypto, forex da dai sauran harkoki na finance. Za ku iya bibiya hawa da tashin kasuwar crypto da duk wasu labarai da suka dangane kasuwar, amma kuma ba kyauta ba. A matsayin tukwici, ko kuma in ce sakamako na shiga shafin nasa a kowace rana, akwai kyautar kuɗi da suke bayarwa a siga wani abu da suke kira da gems. Su waɗannan gems ɗin, idan ka tara su, za ka iya sauya su su koma dala, sannan ka zara 'yan silallanka. Za ka iya samun daga $5, $20, har ma $100, ya dai danganta. Amma kafin nuna muku yadda za ku samu waɗannan gems ɗin, Ga yadda za ku rijista. Ku duba link ɗin shafin a bio ɗina idan a TikTok kuke kallo, in a YouTube ne ko Facebook kuma ku duba ƙasan comment section. Kuna taɓa wannan link ɗin nan zai kawo ku. Abin da za ku fara yi shine ku taɓa nan inda ku ga country code ɗin nan. Akwai country code na kowace ƙasa, sai ka zaɓi na ƙasar ka. Sai ka zo ka sa number wayarka da ka tabbatar da cewa kana WhatsApp da ita ba tare da ka sa ziran farko ba. Kana gama ka zo ka taɓa send verification code, za a tura maka code ɗin a WhatsApp ɗinka. Inda ku ga invitation code ba sai kun saba saboda kun taɓa link ɗin automatically zai bayyana. Abu na gaba, ku yi creating password, wato mabuɗin sirri, sai ku yi confirming, ku sake rubuta abin da kuka rubuta a sama anan confirm password. Daga nan kuma za su tambaye ka kai verify shin kai mutum ne, are you a human? Da kai shi kenan ka taɓa register fakat. Kana yin login nan gurin zai kawo ka, sai ka taɓa personal center. A nan ne za ka yi task inda za a baka wannan gems ɗin. Kana zuwa nan, abin da kawai za ka yi shine ka taɓa sign in. Da kai sign in ka gama aikin ka, za a baka waɗannan gems ɗin guda biyu, akwai cash gem da kuma blue gem. Gems ne da kowannen su za ka iya sauyawa ya koma dala. Dangane da yadda za ku sauya gems ɗinku su koma dala sannan ku zara 'yan kuɗaɗen ku kuma, mu haɗu da ku a part 2 saboda bana so wannan bidiyo ya yi tsayi. Ko ba komai kun samu hanyar samun na data a kullum. Wannan ba harka bace na sa ₦10 ka samu miliyan 1. Kyauta ce daga Allah. Mu haɗu da ku a part 2.